إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da haɗuwa a wannan rana ta 10 ga watan Shawwal, Juma'a ko? 10 ga watan Shawwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1440, daidai da 14 ga watan shida shekara ta 2019. Don ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, Zadul Muslima, ma'ana guzurin mace musulma. Mala ya ce guzurin mace musulma, amma tabbas kuma guzurin da ke cikinsa ya shafi musulma ɗin da musulmi. Ma'ana maza da mata duka suna da buƙatuwa zuwa ga abin da littafin ya kunsa, domin hukunce-hukuncen da ya kawo musamman a farkon littafin za su nuna muku buƙatuwan haka ɗin. Sannan kuma abubuwan da yake faɗa ɗin a ciki, ko da mutum dai ba mace bace, to yana kuma dai da ‘yan uwa, ko yana da mata, ko yana da ƙanni, ko yana da ɗalibai waɗanda suka jahilci matsalolin da suke cikin wannan littafi, wanda kuma akwai buƙata a ce sun san su domin su yi addini kamar yadda Allah ya yi umarni da a yi. Zan iya cewa wannan darasi ne na bakwai ne ko na shida, wata sa alama cikin ku? Na'am? A'a, ba fa kama nake so ba, tabbas nake nema. Darasi na bakwai ne. An yi na shida, wannan shine darasi na bakwai. Amma mun faro shi a Ramadan kuma ya yanke saboda uzurrurruka. Yana da kyau waɗanda za su wanda suke ba su halarci darussan baya ba su yi ƙoƙari su samu audio ɗin darussan bayan su ji. Saboda an yi abubuwa da dama waɗanda ko babukan kaɗai muka faɗa zai nuna muku muhimmancin sauraron darussan da suka shuɗe. Kun ga babi na farko yi magana kan talabul ilmi wa nashru, babin yi magana akan neman ilimi da yaɗa shi. Kun ga wannan ba aikin musulma ce kaɗai ba, har da musulmi. Dan shine abin da ya fifita ma wannan al'umma. Babi na biyu magana akan aljanabati, menene janaba? Mun ji hadisan da ya kawo kuma suke nuna aukuwan janaba da yanda ake gane faruwarta. Sannan babi na uku ya magana kan guslul janabati, hukun yanda ake wankan janaba, duk ya koyar. Sannan alhaid wan nifas, babi na huɗu ya magana akan haila da jinin haihuwa. Sannan babi na biyar ya magana akan guslul haid wan nifas, yanda kuma ake wankan hailan da yanda ake wankan jego. Ba shine wankan jego ba, wankan haihuwa ko? Yawa, jinin haihuwa shine annifas. To bayan ya gama wannan ababi na shi ce ikhtisabul mar'atu bil hina, ko yin lalle ga mace, ina hukuncin mace ta lalle, ya kawo hadisai duk an ji bayanai a kansu. Sannan babi na bakwai magana ka alhathu ala nikah, ya kwadaitar da yin aure. Babi na takwas sai magana kan khitbatu mahtubatil ghayr, hukuncin wani ya nemi auren wata alhalin wani yana cikin neman ta da aure. Babi na tara yi magana kan ardul mar'ati nafsaha wa ibnataha ala ar-rajul salih, ina hukuncin mace ta bijiro da kanta ko ta bijiro ga yarta ga wani mutum wanda yake nagari, ta bijiro wa kanta ga wani mutum nagari akan ya aure ta idan ba ta da aure, ko kuma ta bijiro ma wani mutumin kirki da wanda ta ga alamar nagarta a tare da shi akan ya auri diyarta, ina hukuncin wannan, shi ma ya kawo hadisai kuma ya bayani akai. Babi na shida wanda shine darasin da muka yi na ƙarshe magana kan takhfifus sadaq, sausaucin sadaki, sauƙi wurin sanya sadakin aure. Sannan kuma babi na 11 magana kan idami haqqin rajul ala mar'ati, girman haƙƙin miji akan mace.
Sannan kuma sai balansin ya ce min huquqil mar'ati ala zawj, daga cikin haƙoƙin mace akan mijinta, shine babi na 12. Babi na 13 ya ce alhathu ala ihsanil ishrati az-zawjiyya, kwadaitarwa akan kyautatawa a cikin zamantakewan aure, shine babi na nawa? Na 13. Wanda ina ga kama a cikin sa ne ko? A'a, mun je na 14. Babi na 14, wance magana kan kyautatawa mun faɗa saboda ya san cewa za a zo mu zauna zo mu saba, da yanda ake wata rana sai an samu akasi. To shine sai akan kwadaitarwa kan mutun ya gajiya, kar mace te gori kan namiji shi ma yayi. To sai ne babi ya sha ce hijratul mar'ati firasha zawjiha, ina hukuncin mace ta yi ma mijinta hijira ta guje shi akan shimfiɗansa, ne hukuncinta? Ya kawo hadisai uku ƙarƙashin haka. To in wuri yayi wuri ya kama duk wancan ba su yi aiki ba, za a yi maganan duka kamar yadda Allah ya ce ko? To shine sai babi na sha bai ce darbur rajuli zawjatahu, ina hukuncin namiji ya bigi matarsa kuma ya abin yake. Waɗannan su ne babubuka guda 15 da malam ya kawo mana a cikin wannan littafi mai albarka. Mun shiga babi na 16, har mun yi hadisai guda huɗu. Haka ne? Za mu tashi ne ba shafi na 33. To amma abin da ke faruwa shine za mu koma shafi na 31. Shafi na 31 za mu koma. Mun faro shi mun kai hadisai har guda huɗu, amma za mu koma baya saboda a cikin hadisan da muka karanta, hadisi na farko a babin ma wani ɓangaren shi ya goge. In ba ku manta ba, har aka ce an mun zo darasi na gaba za a kawo shi don wanda ba zo da abin rubutu ba su rubuta. Kun tuna? An tuna ko? To za mu koma farkon babin saboda a samu daman fahimtar babin da cikansa. Sannan na biyu, karatun da za mu yi karatu ne tsaka-tsakiyan karatu. Ma'ana ba za mu yi gudu ba ba tare da bayani ba, sannan ba za mu yi bayanin da kuma zai hana a yi karatu da yawa ba. Ina so ya zamto in mun iya gama littafin na yau da gobe shi kenan. In ba mu iya gama yau da gobe ba, insha Allah ba zai wuce ranar Lahadi ba mu karkare ba. An fahimta? Yawwa. Sannan lokacin mu yanzu yana ga awa ɗaya ne ya rage mana. Mu yi awa ɗaya kai tsaye zuwa ƙarshe ko mai minti 30-30 kamar yadda muke. Kun san mukan raba lokacin biyu ne ko? Ina ga yanzu mu mai zuwa ɗaya tunda mun makara. Na'am, gobe sai mu raba. To mali ce Bismillahir rahmanir rahim. Wannan babi na 16 ya masa take da ghiratul mar'ati, kishin mace, mace ta zamto mai kishi, waftikharuha ala darratiha, da kuma yin alfaharinta ga abokiyar zamanta wanda Bahaushe ke ce ma kishiya. Ina hukuncin mace ta zamto mai kishi? Babi zai magana kan hukuncin kishin mace da kuma yin alfahari ga kishiyarta, wanda wannan ɗabi'a ne na mata so da yawan lokaci. Musulunci kamar yadda na faɗa mun bayani bai hana kishi, amma kuma yana hana hauka da dabbanci da tumasanci da rashin hankali. Mace saboda kishi ta je gidan boka ce sihiri, wannan hauka ne kuma dabbanci ne, ko ba haka ba ne? Mace zamto tana zaluntan ƴaƴan da ba ita ta haifa ba gida, wannan rashin hankali ne. Saboda ta yi wuta mutu ta bar wata da ƴaƴan sai kuma ta yi. Kun fahimci magana? Ran da kuma ta mutu ƴaƴan sun koma hannunta, in ta ce za ta rama mai zai faru? In ga matsala ne. To amma zalunci ba abu ne mai kyau ba, ko za a yi zalunci ya fi sauƙi kai a zalunce ga ba kai ka zalunci wani ba. An gane? Yawwa, ga hadisan nan mala ya ce an ibn Mas'udin, an karbo hadisi na farko daga Abdullahi dan Mas'ud, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, lalle manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna Allah ta'ala kataba al-ghirata 'ala an-nisa. Allah madaukakin sarki ya wajabta, ya rubuta kishi ga mata. Mata suna kishi, wannan aikin su ne, shine abin da aka dora musu su yaƙe shi. Wal jihad ala rijal, su kuma maza aka sa musu su fita su daga takobi, su ma su yi haƙuri akai. Ma'ana mata su yi haƙuri akan kishi, maza su yi kaman yanda ake so maza su yi haƙuri akan jihadi, haka ake so mata su yi haƙuri wurin abin da ya shafi kishi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, faman sabara minhunna, wa alaikumus salam. Daga yanzu wanda ta makara ta daina sallama.
Wanda ta makara kawai ta wuce sumumi sumumi kamar munafuka, in ji Bahaushe. Ko ba haka Bahaushe ke cewa ba? Wanda ta makara kawai ta wuce sumumi sumumi ta zauna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce faman sabara, duk wanda ta yi haƙuri akan kishi da Allah ya daura mata, bata barta ya ja ta zuwa ga halaka ba. Shine inda ya goge din, kun gani? Ina ga kusan duk babu ko? Faman sabara, faman sabara, a rubuta. Faman sabara su ne kalmomi biyu da suka goge. Faman sabara, faman sabara, faman sabara. Har rubuta? Na'am. Faman sabara min hunna, duk wanda ta yi haƙuri akan wannan kishin, ta yi abin da Allah ke so a cikinsa, kana laha mithlu ajr shahid, kamar tana da kwatankwacin ladan wanda ya mutuwa shahada. Kun san ko ba ƙaramin aiki ba inda kaji Allah ya faɗi wannan ko? To wannan yankin malacin rawahul Bazzar, al-Bazzar ya rawaito hadisin. Duk da malamai sun kawo hadisin da cikansa a wani wurin, in kun duba daga Alqama bin Abdullah bin Mas'ud, yake cewa Abdullah dan Mas'ud yake cewa asalin dalilin wannan hadisin da Annabi ya faɗa shine, ya ce kuntu jalisan ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na kasance ina zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ma hu ashabuhu, kuma akwai sahabbai a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna zaune da Annabi da sahabbansa, id aqbalat imra'atun, sai ga wata mata kawai ta fuskanto inda muke. Wannan matan ku da ta zo riyanatan, tsirara ta fito, kila saboda talauci ko wani dalili. Faqama ilaiha rajulun, sai muka ga wani mutum daga cikin mu ya tashi zuwa gare ta, min alqaumi, daga cikin mutane da suke zaune. Fa alqa alaiha thawban, sai muka ga ya jefa mata tufafi ya rufe jikinta. Wa dammaha ilaihi, sai kuma ya ruko ta, ya rungumo ta zuwa jikin shi. Fataghayyara wajhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka ga fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya canza, kamar a ce ya nuna damuwa ko. Faqala ba'd ashabihi, ganin halin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga da kuma abin da ya faru wanda ya saba ma al'ada. Faqala ba'd ashabihi, sai su daga cikin sahabbai suka ce ahsibuha imra'atuhu, muna tsammanin matarsa ce. Babu a littafin ku. Hadisin ne na bahasi a kansa saboda in bincike ingancinsa. Daga nan na tsinci wannan fa'idan da nake ga ya dace kuma ku ji. An gane ko? Yawwa. Faqala ba'da ashabi, sai su daga cikin sahabbai suka ce asibuha, kina ta leken littafi na maman Yusuf. Wannan littafin 1000 ba zan siyar ba. Ba 250 kuke sai da littafin ba. Ni yanzu aka sace littafin nan kuka zan yi. Dan wallahi je ina ga na kai ƙarfe 2 na dare a zaune akan littafin nan. Saboda haka yanzu kuɗin shi yafi. Ya ba sai ku rinka rubuta abin da kuke buƙata. Gashi ina recording, zan tura muku. Insha Allah zan aika muku a group. Shi za ku ga na yi canje-canje da gyare-gyare a group din. Insha Allah za a turo. Ami ya ce asibuha imra'atuhu, wasu daga cikin sahabbai suka ce muna ga iyalinsa ne. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ni ba tsegumin da ku kuke kallo ba shine damuwa na ba. Abin da ya canza fuska ta shine asibuha ghira, ina abin da mijin ya shi ya ban sha'awa saboda zafin kishi. Ina tsammanin kishin matarsa yayi yasa yi abin da yayi. Sai ce inna Allah ta'ala kataba, wanda Allah ta'ala ya rubuta ma kowa, ma'ana duk wanda bai da shi ya zama kaman dabba. Kun fahimci magana? Yawwa, ko a nan fa'idan shine bayan kishin mun fahimci me yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke da kyautata zato. Kun gane magana? Ba ce wai dama haka malam yake, shikenan mai bakin fenci. Kun fahimci magana? Su inda suka kalli abin daban, inda Annabi ya finciko tunaninsu ya mai da shi daban. Ko kun fahimci magana? Su da suka ce muna ga matan shi ne, ma'ana ka ɗauka mutumin banza ne. Manzo Allah ce ni ko ba shi ya dame ni ba, kawai abin da ya burge ni kishin da yake da shi wanda Allah yake so. Ko kun gane magana? Yawa, ma'ana ni ban munana masa zato ballantana in goga masa bakin fenti. To mu ma Allah mai da tunaninmu irin wannan. Mun ji hadisi na farko ko? Hadisi na biyu mala ya ce ana Aisha radiyallahu anha, an karbo hadisi daga Nana Aisha annaha qalat, wadda ita da kanta take cewa ma ghirtu ala imra'atin, ni Nana Aisha ban taba yin kishi akan wata mata ba li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ban taba saboda annabi in yi kishi akan wata mata ba, Kama ghirtu ala Khadija, kaman yadda ne kishi akan Nana Khadija. Me yasa? Tace li kathrati dhikri Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama iyaha, saboda yadda na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan faɗin ta, wa sana'ihi alaiha, da yawan kuma yabonta da yake yi. Aisha ka ai ta cire tuta ko? Ta ba dukiyar ta fa musulunci ya fara ci kafin na wani. Duk sanda aka shiga tashin hankali, ita ta fara kwantar da hankalin. Ita ta fara kawo solution a musulunci kafin wani ya kawo. Ita ta kai shi wurin wannan ko Naufal bin Waraka. An gane? Sannan kuma ta ba da dukiya. Kuma daga cikin abin da zai sa mu kaunace ta, har ta mutu wahala take ci, ba a biya ta ba. Har ta mutu. Ba a biya ta ba, Allah kadai zai biya ta. Nana Khadija ita har ta mutu miƙawa take, ba a taɓa ce mata ungwa ba, sai dai ta ce karɓi, gashi, ɗauka. Haka ta rinƙa yi. Har ta koma ga Allah ya ta miƙawa take. Sai dai kuma insha Allah wala sawfa yarda. Da sannan Allah zai mata kyautan da sai ta yadda ita yar aljanna ce. Ke yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sa abin da ke taba al'amarin ta. Kuma tausayi kadai ya isa ya sa shi haka. An zo za a kashe ka, ta baka kariya. Wanda kuka zauna jini ɗaya sun hana kai ta miƙa maka. Ke sa wani malami ya ce shi da shi ya aure na Aisha, shi ba mijinta ce ba ne, shi mijin kanta ce ne ma. Kun gane magana? Ma'ana in ya fahimci ma abin da take so kafinta ne ma zai mata. Yace saboda abin da tema musulunci ba nan kusa ba ne ko? To Nana Aisha tace bata taba kishin wata ba kaman yadda ta kishi da Nana Aisha, saboda yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yawan mai ambatanta da kuma yabanta. To mu dai fatan mu Allah ya sa ambace mu da alkhairi bayan mutuwar mu. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisin. Hadisi na uku ana Aisha ta, shi ma daga Nana Aisha radiyallahu anha, annahu shine yanda al'amari yake shine itadala ba'irun li Safiya, raƙumin da Safiya kishi abokiyar zamanta kenan ko, bintu Huwayy, ba'ir raƙumin ta itadala ya samu tangarda. An gane? Ya samu tangarda, ma'ana ya samu illan da ba zai iya tafiya ba, shine itadala, ko kace ya gurde ko raƙumin da Safiya take kai ya samu tangardan da ba zai iya tafiya ba. Na'am. Ine na ce ni? Itadala ya daidaita, italla shine na illa, haka ne. Ya samu illa, ya samu cuta. Barakallahu, Allah ya muku albarka. Ya samu cuta da rauni wanda ke iya hana shi tafiya. Raƙumi kuma na Safiya ne ko? Bintu Hayyin. Wa inda Zainab fadlu zahirin, a wurin Zainab ko kishiyarta akwai fadlu zahirin, raran abin hawa. Ma'ana kaman akwai safaya abin hawa a tare da ita, saboda dama tafiya ne mai nisa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama li Zainab, sai ya kalli Zainab wanda take da ragowar abin hawan da babu kowa akai, ana jaye da shi ne kawai. Sai ce itiha ba'iran, ki bata guda ɗaya mana, ki ba ƴar uwarki raƙumi guda ɗaya ta hau. Faqalat, sai ta ce a'a, ana ni ɗin nan da kace in ba da raƙumin nan fa ba ita zan ba ba. O tilkal yahudiya, ga wata ba yahudiya can arniya, ita zan ba kyauta. Ga Kiristofa can da cinyare, mai cinye imani, na gumma can ba ta dan ba kishiyata. Abin ya motsa, kanin hauka ne kishi. Fa ghadiba Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ita saboda mahaifinta an kamo mahaifinta ne, an kamo su a cikin bani kamammun yaki. Kun gane ko? Kamammun yaki aka kamo su, mahaifinta bai Yahude ne. Kun fahimta ko? To shine sai ta kalla take cewa a afwan, hadisin da za mu zo akan wannan yana gaba, ba shi ba ne kan hada hadisan biyu. Sai ta ce ita ba Yahudiya za ta ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fushi, fa hajaraha dhal hijja. Tun daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam daina fita tafiya da ita. Ko za a tafiya sai ya ce banda Safiya, a banda Zainab. Za a tafiya sai ce Zainab ta zauna gida ta kula da yara. Wal Muharram, har Muharram, wa ba'da safar, har sai da aka shiga wani ɓangare na watan safar, sannan za a tafiya sai ce ta zo a tafi. An gane ko? Da aka ce mata hijira ba ya daina mu'amala ba ne da ita kwata-kwata, amma duk in tafiya ya tashi tunda ba ta da kirki a wannan babin, to ba za ta haifar da fitina ba, sai ce ku cire ta, a samu wanda suke da tunani da hankali a tafi da su, a matsayin punishment kenan ko.
Da ke ma in kin ja mai gidan ke ce ba za a umara da ke ba, sai an yi uku to ke kika ja. Amma dai Allah ya bashi haƙuri, ke ma kuma sai ki gyara. Umara sosai, tafiya da annabi ai yafi wata umaran ma. Ko kuwa ba yardan Allah ba ne? To duk inda kake wahayi ke tafiya tare da kai na abin. Sabai duk da suke kare suke sa jikinsu a sare su a harbe su a yaki su mutu kafin shi ya mutu. Suka ce bakin cikin shine kar wahayi ya yanke. Sun gummace jininsu ya ɗige su su mutu da a ce ba wahayi a ban ƙasa. Muko muka ce wayo Allah mun zo a cikin zamanin bala'i. Allah ka sa shi ne mafi alkhairi gare mu. Qalat Aisha, tunana Aisha hadisi na huɗu take cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashabihi, manzo Allah tsira da aminci Allah subhanahu gare shi ya kasance tare da sahabbansa suna zaune, fasana'atu lahu ta'aman, sai ni na Aisha ne dandara masa abinci, ne masa abinci. Fasana'at lahu Hafsatu ta'aman, ita ma Hafsa tunda ta ga da jama'a daga abin yafi ƙarfin mutum ɗaya ko tunda yana da jama'a bari a rufa ma annabi asiri. Tace mu ma sai muka yi masa abinci dan kar a ce da yunwa a gidansa. Wa alaikum salam. Faqalat qalat sai na Aisha, ku ga yanda su suke kishin na hankali. Ita fa da kanta yanzu take ba da labari. Kun fahimci maganan ko? Tace a fasabaqatni Hafsatu, sai Hafsa ta riga ni gama abincin. Sai na Hafsa ta riga ni kammala abinci. Kila wancan ta tsaya ta yi sakwara, wannan kuma taliya ta daura. Ko? Yawa, abincin yan zamani. Sai ya zamto dai koma dai menene tace ta riga ni. Fa qultu lil jariya, ganin na ci wahala kuma ina so ya zamto nan abincin aka ci. Tace fa qultu lil jariya, sai na ce wa baiwata da take mun house girl dina, in taliki tashi ki tafi. Fakfi'i qas'ataha, ki je ki kifar da kwanan da wancan yarinyar ta kai, wacce bai za ta kai ma annabi abinci. Ga ta can za ta kai, yi sauri je kike kifar da akushin da ta ɗauko na abinci. Falaqi hatha, wannan baiwar da aka tura ta je ta kifar da kwanan, sai zamana duk saurin da ta yi din ta haɗu da ita ne, ba ta iya riskan ita baiwar da aka Nana Hafsa ta tura da abinci ba, ba ta riske ta ba har sai lokacin da waqad hammat an tada'a baina yaday Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, hatta miƙa abin da ya rage kawai shine ta ɗora shi a hannun annabi, ma'ana har annabi sallallahu alaihi ya miƙo hannu zai karɓa. Ta zo da gudu amma dai kafin ta kai har an zo lokacin da annabi sallallahu alaihi ya shimfido hannuwansa zai karɓa. Wa alaikumus salam. Amma
Na je abincin kifin nan. Na can Badarawan babu, sai suka mun kwatance Arewa House. Can wajen Arewa House sai na je wai can su wai 557.
Ka siyo rabi kafin gobe.
Eh?
Ka siyo rabi kafin gobe sai mu siyo. Insha Allah.
Wasu mun ɗaukar za mu samu.
Su ɗauka.
Wayannan guda biyu.
A'a babba ne yana nan. Ku yi haƙuri ba. Da jone-jone za a yi dai. Ina ga ya gummace a ce ba samu darasin ba. Kun ga wannan ne da gani za ku gane dalilin da yana zuwa na Badara. Yanzu dai mintin ma 20 da fara mutane nawa suka shigo. Sai dai ku yi haƙuri a ta zuwa nan. Allah ya sa mu dace. To lokacin da tace lokacin da ta riske ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya mika hannu zai karɓa abincin. Amma kuma kun san yara sun fi tsoron uwayen gidajensu fiye da mazajen. Saboda idan hajiya ta so a kore mai aiki da wuya ta ƙara kwana biyu gida. Wata ma har sharri sai ta mai yarinyar ta kore ta. Har sharri. An gane ko? So za ka ga yaran sun fi tsoron uwar gidan fiye da mai gidan. Saboda shi mai gidan bai ma da lokacin su galibi. Sai ai kwana biyu ma bata gan shi ba, amma ita wannan ta fi tsoronta saboda yanzu nan ma tana iya zazzagin ta ce kaza ta ce mata kaza har ta kore ta. To duk da haka dai tunda ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ba abun tsoro ba ne a wurin su, tace fakfa'atha, sai ta ko kifar da wannan abincin da wannan ta kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin shi ya amsa. Fankasaratul qas'a, sai ya zamto ma hatta akushin da aka zo da shi ya tarwatsa ya fashi. Wantashara ta'am, abinci fa ya watse a ƙasa. Qalat, Nana Aisha fa da kanta da ta tura ayi abin take cewa ina kallo fa jama'a ha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce komai ba, ya rinka tattaro abincin da ya watse din.
Sallallahu alaihi, wallahi karki gwada a yau. Tace fa jama'a, sai na ga annabi sallallahu alaihi yana tattara akushin, shi akushin da ya fashan ne. Tace sai na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam koma yana me, yana tattara su. Wa ma fiha min at'am, wa alaikum assalam, da abin da ke cikin akushin na abinci. Tace na ga manzo Allah sallallahu alaihi yana tattara akushin da abincin da ke ciki. Fa qala, a ina ne yana wa ma fiha min at'am, ko yana tattara abincin da akushin alan me, alan nita'a, ko alan nita'i, akan jemammen fata. Yace sai na ga akwai jemammen fata kaman buzu, akwai buzu na raƙumi ko kaza, tunda kun san su sukan amfani da shi har jaka ma su rinka zuba ruwa suna sha a ciki. Yace sai na ga annabi sallallahu alaihi yana tattara akushin da abincin yana zuba akan wata fata jemammiya mai kyau. Bayan ya gama, fa akalu, sai juyo ya ce masabai bismillah mu ci, sai suka ci. Sallallahu alaihi wasallam. Lalle wannan wa innaka la'ala khuluqin azim. Bayan ya gama tattara akan jemamman fatan, fa akalu, sai ce su ci. Suka ci tare da sahabbai, aka gama ci abinci lafiya nan. Yanzu shikenan wancan tayi a bagas? A'a. Bari ku ji adalci. Thumma ba'atha bi qas'ati, ya aika ya ce to Aisha ma ta kawo wannan abincin da ita ma ta dafa. Kun gane? Ai ya san kowa yanzu tana yi za ta kawo ko? Kuma ya ga bai wanda aka turo ta zo ta kifar da abinci, ya san bayin kanta ba ne ko? Ya san waye aiko ta ko? Sai ce to ni ta hajiya ta ɗakin gabas ɗin ta kawo nata abincin ita ma. Da ya aika ya ce a kawo ta ku baje koli irin ihin yanzu zai ci mai daɗi. Sai da aka kawo fa da fa'aha ila Hafsa, ya ce ku kai ma Hafsa. Ba shi kenan ba? Ya ce a gaya mana na Aisha mun gama ce a ta kawo nata ita ma, sahabbai na jira. Tana ka ce to duk kuce da shi da kazan da ɗawisun duk a kai ma Hafsa. Ita ma ta je ta ci. Faƙala sai ce khudhu zarfan makana zarfikum wa kulu ma fiha. Yace mana na Hafsa gashi nan ku karɓi wannan a matsayin kwanan ku da aka fasa aka lalata muku. Sannan duk abin da ta kawo a ciki ma ku ci hankalinku kwance na baku. Rawahu Ibn Majah. Ibn Majah ya rawaito. Kaga gobe ba za a yi ba. Ko ba haka ba ne? Tunda wanda aka so a bakanta ma yanzu ita ta mori wahala. Gobe kaga sai a haƙuri kenan ko? Lalle wannan zat din ne da gaske. Shi littafin nan tsumagiya ne fa. Kuma inda Allah ya taimaka ko sharhi babu duk annabi ke magana. Kun gane magana? Da mazan da matan kowa sai ya takuna cin kunaman kwado. Kun san inda kwado ke cin kunama ko? Ai kwado na da dafi a jikin shi. Yana cin kunama saboda ya amfana da dafin da ke jikin kunama ya taru a jikinsa. To amma kuma duk in ya kai baki sai me? Sai ta dana mai harbi, amma da hakan ya ja da baya sai ya dawo har sai ya cinye ta. Saboda ya amfana da wannan dafin. To shi ma karatu haka yake. Haka ne ko? Allah ya ba mu ikon kamantawa. Hadisi na biyar a babin malaki an Hishamin, an karbo daga Hisham, an abihi daga mahaifinsa. Kale yake cewa kanan nasu yataharrauna bi hadayahum yawma Aisha. Mutane sun kasance yataharrauna suna kirdado da rige-rige bi hadayahum da kyaututtukan su yawma Aisha a ranar girkin na Aisha. Ma'ana duk wanda ke so ya ma annabi kyauta sai ya tambaya yaushe ne ranar girkin Aisha. In an ce ran kaza ne sai ce to ranar zan aika da kyautata. Saboda me? Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa ya fi santa. Wani irin so ya fi yi mata? So ta ɗabi'a, amma ba so ta adalci ba. Kun fahimci magana? Saboda so na adalci gashi kun ga ya sa ta kawo mafi tsadan kayanta kuma ya ce a baiwa wadda ta yi laifi. Ashe kenan san da yake mata ba hauka ba ne ko? Ina ganin ran da muka yi karatun nan na gaya muku matar da mu a haramin Ka'aba da abokina wallahi muka ganta ta riƙe Ka'aba tana addu'a gurmutsitsi ba, ni ban taba sha'awan in je sai na taba Hajar al-Aswad ba. Saboda in kaga yanda ake matsa mutum da mace da namiji fa a liƙe duk zufa da wahala ana taka mutum ana aba malam, ai imani da amalin salih ya ishe mu ko ba mu taɓa ba wallahi. Wallahi ni dai ishara na kan yi kawai sai kai ne sai kai gaba, Allah da ke wurin shi ke jinka ba shi kenan ba, kuma yardarsa ka zo nema ai ka kare ma ka taka wani wanda ya fi ka imani ya ma Allah ya isa.
Ka zo neman lada ka koma da nauyi? To wallahi matan nan tana roƙo Allah, hankalinta ya ɗauke, amma mahaifiyarta sihiri. Allah wanda ya wannan sihiri kai abokin wallahi yana bayan ta rinka cewa amin ya rab. Allah ka tausaya mata, Allah kai kaza. Can sai ji ta ce ya Allah, sannan kuma mijina duk in na ce nan tsaya nan, in na ce ya Allah duk abin da zan yi kar ya iya yi sai na ce mai yayi. Wallahi sai ya ce inna lillahi, cewa inna lillahi sai ta waigo, sai su dudub su dudub kamar dai munafikan da muka ce. Wallahi sai ta ci gaba da tawafi, ta ci gaba da tawafi. Me kike nema? Akwai abin da ya kamata ku gane, ba abin da zaki ki roki Allah ya baki miji na gari mai tsoron Allah, shi ne kadai kike buƙata. Amma ki ce sai miji ya bi ki, to wallahi tallahi halaka zaki. Ku san wannan magana. Na san bai da daɗi, kuma mace na so a kyautata mata, musamman wasu mazan yanda ba tausayi a zuciyarsu. Duk da wasu mazan matan ke sa su zama marasa tausayi mu'amalar yau da gobe, kowa dai da nashi laifin. Amma dai almuhim a ce wai namiji da aka ce yana ɗaukan mace huɗu, yanzu a ce ya dawo ƙasan mace ɗaya, to tabbas halaka za a shiga. Ko shakka babu halaka za a yi a gidan nan. Allah ya shiryar da gidajenmu. To shine Nana Hisham yake cewa mutane sun kasance suna girta da ranar girkin Aisha, sai su yi ma Annabi kyauta dan su ƙara faranta masa. Qalat Aisha, Nana Aisha tace ana cikin haka fajtama'a sawahibi ila Ummi Salama. Sai ta ce sai ƴan uwana, kuji bata ce matsiyatan ba, bata ce sai ƴan bakin cikin ba, sai ta ce sai sauran ƴan uwana abokanan zamana. Sai suka taru ila Ummu Salama, ɗakin na Ummu Salama. Faƙulla suka ce ya Ummu Salama, ya ke Ummu Salama. Me yasa suka je wurin Ummu Salama? Waye tunanin dalilin? Shekaru, shekaru, ba yarinya bace. Kun gane ko? Sun san cewa duk abin da za su yi Annabi zai saurare ta. Saboda Annabi ya san ba za ta zo da maganar ƴan lobayya ba. Kawai ita ya za a gama lafiya take kallo. Shi yasa ita da Sauda, Sauda ma da ta ga alaman kamar Annabi na so ya sake ta, tare shi ta yi ta ce dan girman Allah, in ma ka daina sha'awata ne, to kwana na da girki na dinna ba Aisha. Ni dai ka taimake ni ummuta, ana cewa wa azwajuhu ummahatuhu. Kawai ka taimake ni ummuta a matsayin uwar mu'minai, ka gama mun komai. Kun ga ita yanzu duk abin da ƴan mata ke da yara ke tunani ba shine tunaninta ba. Kun fahimta? To Ummu Salama kuma ita ma kun san ayin da aka aure ta ko? Lokacin da Abu Salama ya rasu. Rasuwansa ne sa Annabi sallallahu alaihi wasallam tausaya mata ya aure ta ma. Kun tuna ai kissanta. Kissanta na yana da tsayi ba za mu faɗaɗa ba, amma abin da ya faru a takeici shine da ya rasu Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce da ita ke ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana faɗa sai ta faɗa ba ta jayayya ba, kamar na wancan matan na kan kabari. Akwai matan da ya ganta akan kabari tana gurmusu su, tana ta mutu ta lalace. Yace da ita isbiri wa tasibi. Ki yi haƙuri baiwa Allah ne muladan ki wurin Allah. Tace ilaika anni da'ani, rabu da ni, tafi ka bar ni. Abin da ya same ni bai same ka ba ne, shi yasa zaka gaya min haka. Bayan ya wuce wata ruwa aka ce dan cikin ta ne, wata ruwa aka ce ƙaramin yaro ne, wata ruwa aka ce wani mutum ne ce ke kin san wa ko kika gaya mu wannan magana? Tace waye shi? Aka ce annabi ne fa. Annabi ke cewa ya tafi ya ƙyale ki? Shine ta ce ai manzo Allah ka san ban san kai ba ne wallahi, ai ba zai yi umma. Sai ce as-sabru inda sidmatul ula, haƙuri gashin farko ne. Da kin ɗauka sanda na faɗa da mamacinki na aljanna. Amma yanzu kin ɗaukan ki kuma sai yanda Allah yayi, in yi aiki mai kyau shikenan, in bai yi ba kuma shikenan. Amma da kin mun da'a wallahi da ya wuce wurin, da ya shiga next level shi. To saboda haka nan kun ga ita Ummu Salama da ta zo sai ta faɗa ba ta jayayya ba. Sai dai ce ta ce Allahumma akhlif li khair, Allahumma ajirni fi musibati, Allah ka ban lada a wannan musiba, wa akhlif li khairan minha, kuma ka musanya min da mafi alkhairinta. Da ta faɗa sannan sai ta ce ayyi zaujin khairun min Abi Salama, ita wani miji ne a ban ƙasa ya kai Abu Salama kirki? Shin wurin ciyarwa waye zai iya ci da mu kaman shi? Wurin haƙuri da juriya da kwaramniyan mu, wurin tausaya mana da ɗaukan nauyin ‘ya'yan shi ba tare da sun tagayyara ba, baka roƙe shi ba ya baka, ya gani a waje ba ya siyo maka baka san da shi ba, ya maka kyautansa. Anya akwai sauran abu kamar Abu Salama? To Allah sallallahu suna zuwa gida kuma ya kwashe kwarab ɗin marayun da suke tare da ita, ga shekaru sun bige ta.
Sai ya ce aje a gaya mata yana neman ta da aure. Yanzu ba ma ita ta nema ba, shi da kansa annabi ya neme. Shine kuma duk da haka inda za ku gane kyan zuciyarta, sai da tunaninta wanda shi zai sa kaɗai ma iyalan nan surasan zai taru a wurinta. Sai ta ce to aje dai a gaya mishi fa da matsala, cikin niqabi yake gani na. Tsohuwa ce fa ba yarinya ba ce, ya yi angwanci da tsohuwa? Kada so fa ta cutar da shi, ita ta gummace ta zauna cikin wahala akan annabi ya cutu na sakan ɗaya. Sace sannan na biyu ga 'ya'ya da yawa, yanzu ɗa ɗaya ma ka kai gidan wani an tsangwame ka, ballanta na waɗannan 'ya'yan ya mutum zai yi da su. Sannan ta ce na uku gaskiya ba zan ɓoye ba, saboda in kan san zaman aure daban yake, yadda mace za ta yi ma ɗa'a daban, in kuma ta aure ka yanzu kai abokinta ne, kuma dole ka yadda 50-50 za ku yi. To ya za a yi a fa zaman nan da za a yi akwai kishi. Ta ce mishi wallahi tana da ɗan karen kishi, ya zai da lamarinta. Ma'ana dai ya tunani, annabi sallallahu alaihi yana ji ya ce da ita a gaya mata shekarun da mu ba yara ba ne fa mun girme ta. Ɗaya kenan ko? Na biyu ƴaƴa, ta ce ya ce mu ne ubansa ai. In ba mu ɗauki nauyinsa ba ta ina za mu zama shugabanni? Ai babba juji ne. Sannan na uku kishi, eh to ba matsala, ubangijin kishin zai cire shi. Za a roƙi Allah zai cire, kuma ya roƙa an cire. To kun ga tunaninta ba ɗaya ba ne da na sauran. Kakkumanta a cikin su Zainab ba an faɗi Zainab ɗazu da ta ce a ba da rawai, ta ce za ta ba Yahudiya ba. In Ummu Salama ne da wuya ce wannan. Ita fa mai cewa za ta ba Yahudiya ita ce fasan da Zaid bin Haritha ya aure ta, ta fi ƙarfin shi babu kafa'a. Ba class ɗinsu ɗaya ba. Tana level 14 shi yana 6 times 2 plus 1. Kaga wannan tashin hankali za a yayi. Ko mace ce ta je ta auri wanda ya fi ta class nesa ba kusa ba, sai ta kamar rakiya ta yi. To ballantana namiji wanda kuma shi kam ai sai inda aka yi da shi. Motsi kaɗan za a yi mai gori. To bayan na Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka ce ya manzo Allah muna da shawara. Menene shawarar? Suka ce wannan Zainab din fa inda take jiji da kanta mu raina mana wayo za ta yi. Zaman lafiya kawai wallahi annabi ka aure ta ai maganin ta. Haka sahabbai suka rinka nuna. Tace in kai ka aure ta duk abin da ta zo da shi za ta ga mithluha alf, an sha gaban ta so 1001. To ya za a yi? Suka dinga ba shawara. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda Zaid bin Harisa yayi tabanninsa, ya riƙe shi, har ma kan musulunci ana ce da shi Zaid bin Muhammad ne. Zaid dan Muhammad. Kun banci magana? Yanzu dan da ka riƙe ya auri mata ya saki, kuma a ce kai ba da kila ma sai da ya change of name da zai shiga university ya rubuta jam sannan ya cire sunan ka, yanzu a ce ka auri matarsa. Abin da kunya wai raƙumi ya shanya ruwan ɗan tsako. Kun fahimci magana? To shine Allah ta'ala ke so ya cire wannan kuma sai ya aure ta. Ku tuna lokacin da annabi ya aika ya ce yana son ta da aure, cewa fa ta za ta yi istikhara. A gaya ma annabi za ta yi istikhara. Shi annabin kanshi istikhara ne ba ma wai aikin ta ba. Ko ba haka ba ne? To a taƙaice dai sai suka taru wa Ummu Salama. Da suka haɗu a wurinta faƙulna sai suka ce ya Ummu Salama, yake Ummu Salama, ma'ana yaya babba. Wallahi muna miki rantsuwa da Allah innan nasa, kun ga ya nuna ita kenan ma kamar hankalinta bai kai kan abin da suke cewa ba. Tana gashi suna mata rantsuwa. Ma'ana ita ba damuwanta ba ne. Annabi ita dai a barta dai ta kula da 'ya'yanta, ta kula da ibada, ta mutu gidan annabta. To amma su yanzu tunda suna da sauran jini a jika suna ga kaman ba haka abin ya kamata ya zama ba. Suka ce wallahi innan nasa yataharrauna bi hadayahum yawma Aisha. Wallahi muna miki rantsuwa da Allah mutane suna kirdado ba su yin kyauta sai ranar girkin na Aisha. Wa inna lanuridu alkhaira kama turiduhu. Allah sarki. Suka ce wallahi mu ma muna sa alkhairi kamar yadda take so. Kun fahimci magana? Muna sa alkhairi, mu ma jini ne a jikinmu. Kama turiduhu Aisha, kamar yadda ita ma Aisha mun sa alkhairi take nufi da shi, ba ma mata mummunan zato. Famurri Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, dan haka nan ga shawarar mu, dan Allah idan Annabi sallallahu alaihi ya shigo, ki umurci Annabi sallallahu alaihi wasallama an ya amuran nasa, da ya umurci sahabbai an yuhdu ilaihi, su rinka yin kyauta gare shi ila haisu kana, duk inda yake, ai hausu dara ko inda ya juya da kwanansa, ko yana ɗakin wance ne ko ranan kwanan wance ne, su rinka yin kyauta ba sai sun jira ranan kwanan na Aisha ba. Qalat Ummuna Salama, Allah ya ji kanta da rahama, ya ƙara yadda a gari tace fa zakartu zalika Ummu Salama, Nana Aisha da kanta tace sai Ummu Salama ta faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da suka faɗa. Qalat fa arada anni, sai daga manzo Allah ya kauda kai ya share ni, ya ƙyale ni. Falamma ada, lokacin da ya dawo, ma'ana arada anni sai juya ya tafiya sai ya ƙyale ni. Falamma ada, lokacin da ya dawo ilayya, kwanan sai ya sake zuwa daki na, ban kasa a gwiwa ba, zakartu lahu, na sake ambata mishi damuwan fa da iyalansa suke ciki, zalika. Fa arada anni, kai sai ƙara mun shiru, ma'ana ki fa gane. Falamma kana fi thalitha, lokacin da ya sake dawowa zagaye na uku daki na, ban ƙyale ba sai da na sake faɗa mishi. Kun ga mace ta gari kenan, ya nuna ba rashin kunya take mai ba da tun na farkon ya mataka mata birki, amma nuna tana zuwa da bayanai masu me, masu kama zuciya. Tace sai farkacin da na gaya mishi a thalitha zakartu lahu, sai na gaya masa, faqala, to a nan ne sai ya ce ya Ummu Salama, yake Ummu Salama, la tu'zini, karki cutar da ni fi Aisha, game da abin da kike gani ina nuna na soyayya ga Nana Aisha. Fa innahu wallahi, domin ina miki rantsuwa da Allah, ma nazala alayya alwahyu, wahayi bai taba sauka malaika Jibril ya zo ya riske ni ba, wa ana fi lihafin imra'atin, alhali ina cikin bargo lulluɓe da wata mata, min kunna, daga cikin ku, gaira Aisha, idan ba Nana Aisha ba. Malaika bai taba mun wahayi ina tare da wata ba in ba Aisha ba. Kun fahimci magana? Wannan da maza ne dai da mun musu wa'azi, amma ku ku ɗauki haƙuri. Ko ba haka ba ne? Abinda hadisin ke nunawa shine soyayya, Allah ta'ala yana nufin ba za ka taɓa iya nuna soyayya 100% ga matanka ban sun wuce ɗaya. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastu. Ba za ka iya soyayya ka nuna shi kowace gare ta 100% ba, ba za ka taɓa iyawa ba. Soyayya ta zuci fa, ba ta aiki ba. Duk sanda ta shiga cikin aiki ya zama zunubi. Kun fahimci magana? Ku kula da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kyau yanda yayi. Ba ɗazu a aiki ne ta munana ba, sai ya mai tit for tat, tana yi bai jira ba ya maida mata. Ina fata kun fahimci magana. Amma ta zuci fa wannan ba zai ya riga karkata zuwa ga Nana Aisha. Amma babu wanda Nana Aisha ta taba cutarwa face Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saka masa. Babu wanda ma ya taba ganin alaman za ta cutar da shi face sai ya taka mata burki kuma ya fifita wancan akanta. Ku karanta Suratul Ahzab. Lokacin da suka ce ga matan Farisa da Rum da Kasra suna sa gwalagwalai, su ma yanzu suna so su rinka sa gwalagwalai. Mitin fa suka yi ba gaba ɗayan su, yana shigowa gida ga gidan ya canza, yinda aka saba zama ya gaba haka ake zama ba. Ya shiga sasan wance ya gabata nan, wance ma ba ta ba tambaye ni za su fita ba, sai ga takalma ƙofar sasan wance. To in ko ba wacce ce ta haihu ba, to ba matsala ne a wurin. Kila in naƙuda take sun je karɓan haihuwa. Amma tun da ya ji ana magana ƙasa-ƙasa, to ya san cewa majalisar ɓarke duniya ne kawai suka tara wurin. Suna shiga suka ce suna da magana da shi, ce menene magana? Suka ce to da mun yi haƙuri da talauci a Makka, yanzu ko Allah ya buɗa maka. Da Allah mu ma muna so mu rinka sa gwalagwalai da zinariya. Na rantse da Allah ko ni da za a zami zaɓi na, wallahi haka za mu so a ci. Ko ba haka ba ne? Mahaifiyarka kaɗai kana so ka ganta cikin tsafta da nagarta da kwal da abin nan. Mahaifiyarka baka so ka ganta cikin ƙazanta da zani bankaura. To ina ga kuma wanda sun fi iyayenmu da suka haife mu, su ne iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun gane magana? Shine suka gaya mai wannan. Suna faɗa kawai sai ji kansa ya juye. Yace to ni annabi ne, Allah ya aiko ni, amma bukatan da kuka faɗa na san Allah yana jin ku. Sai ku yi haƙuri, na san zai magana. In Allah ya saukar da wahayi za ku ji amsan ku. Yana fita ku aka saukar, ya ayyuhan nabi kulli azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umattikunna wa sarrikunna sarahan jamila. Wanda take son duniya da kawarta ta zo za a bata, amma da ka'ida za ta bar gidan annabi. Ina gana gama lauda miki zinariya buhu buhu, sai a ce to Allah sauke mu lafiya. Mun gama miki nauyi baki ya ɗauka, ba za a ɗauko Hilux a raka ki da ita. Hilux din ma ba sai ta dawo ba, an baki kyauta. Kun fahimci magana? Wannan briefcase ɗin da kike tara mun daloli su ma ki wuce da su a yi cefa ne nan da shekara 10 baki ba talauci. Sannan da Allah bayan kwana 2 a rinka lekowa ana gaisawa, amma fa ba a matsayin mata aure ba. Kin ga ba zagi ba bakar magana. Shine usarrifunna sarahan jamila. Sai ce in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wa daral akhirah. Sai aka ba su lahira kuma aka ce shi suka zaba yafi musu alkhairi. Abin da ke so ku gane, lokacin da aya ta sauka ya riga ya fita, da ya dawo kuma sun watse sun koma sasan su. Yana zuwa ɗakin Nana Aisha ya fara shiga, ya ce ya ke Aisha zo ga abin da Allah ya ce ya ba ku zabi, amma ke karamar yarinya ce, tunaninki ba mai nisa ba ne.
Karki ban amsa, ki je gida ki shawara da babanki, sannan ki zo ki ban amsa. Shine tace a wannan ne sai ne shawara, billahi allazi ba wanda zai sani balle in shawara, na zabi Allah da manzansa. To amma tare da haka sai tace ina roƙa alfarma ɗaya ce menene shi? Don Allah kar ka gaya mu wata abin da na zaɓa, ka bar kowa ta zaɓi abin da take so. Kun ga mene gadan zare? Gadan zare. To me yasa na kawo wannan? Kun ga ayyan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke santa ko? Da sai ce to ba komai, sai ce la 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 la, bana ha'inci. Duk wanda ya shiga ɗakin ta sai ga abin da Allah ya ce, ga abin da Aisha ta zaɓa, ke me kika zaɓa? Kun gane magana? Ma'ana soyayyen fa a zuci ne, bai gabbai maza su san wannan. Duk sanda ya wuce zuciya ya shiga aiki, to sunansa haramu, sunansa zalunci. Ina fata an fahimci wannan. Yawwa. To shine yake cewa la tu'zini, kake cutar da ni fi Aisha game da al'amarin Aisha, fa innahu, domin yanda al'amarin yake, wallahi ina miki rantsuwa da Allah, mun ma kai ƙarshen hadisi. Hadisi na shida, an Anas radiyallahu anhu, an karbo daga Anas dan Malik, Allah ya kare da gare shi, kale yake cewa balaga Safiya anna Hafsa qalat, ga hadisin nan. Balaga Safiya, labari ya je kunnin Safiya, anna Hafsa, akan cewa na Hafsa. Kun ga yanzu an gama babin Aisha kuma an shiga wani kasan dukkan wanja ce. Kala take cewa innaha bintu Yahudi, ita yar ba Yahudi ne. Saboda ita na gaya muku mahaifinta an kamo shi a yaki ne ko ba Yahudi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yanta ta aure ta ko? Fa bakat, ce mata da aka yi yar ba Yahudi sai ta fashe da kuka. Fa dakhala alaiha annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo ya tarda ta. Wahiya tabki, alhalin tana kuka cikin bakin ciki da bacin rai. Ba daɗi ka taɓa mutuncin mutum. Da ka taɓa mutuncin mutum gara ka taɓa lafiyarsa wani lokaci. Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce da ita, ma sha'anuki, menene labarinki, me ya same ki, me yasa ki kuka cikin damuwa haka? Faƙala sai ta ce qalat li Hafsa, Hafsa ce take cewa da ni inni ibnatu Yahudi, ni yar ba Yahudi ce. Faƙala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita innaki ibnatu nabiyyin, ki yar annabi ce, ki yar annabi ce, an bi tsatsanki, ubanki annabi ne. An gane ko? Wa ammuki, sannan ammunki, tana da ammi da shi ma ya musulunta. A nabiyun, annabi ne. Wa innaki tahti nabi, sannan kuma kina ƙarƙashin annabi, ke matan annabin Allah ne. In ma duk wancan din gaskiya ne, to kasance wancan matan annabi kadai bai wanke ba? Eh, ba quraishiya musulma, tsatsan musulma da bata aure annabi ba, ɗaya take da ita? Ba ɗaya take ba. Anan zaka ga kuskuren waye mutum musulunta ce tubabbe tubabbe. To kai ga mana kakanka na huɗu ma ba sai an je na bakwai ba, na huɗu wallahi wani na hudun sai ka ji har yanzu akan dutse suke. Mutanen Obadara, kun san Obadara? Na taba ce ma wata mata gwari, tsohuwa ce sosai. Na ce mata ki musulunta, ta ce ke yaro ka siya omene sunan ganyen nan da ake miya da shi mai tsadan nan, yau egu leaves. Ta ce ka sai egu ka tafi. Ta ce ki bi ni mu musulunta. Ta ce a ina jira Obadara ya zo mu tafi abinmu. Na ce waye shi? Ta ce wai sai ce ma ka kusan me take nufi? Mutuwa. Wai mutuwa kawai take jira, ita ne tafiyanta, za su nema kuɗi su jira Obadara, haka ta ce. Na ce mama, ta ce da ta ce na rantse da Allah idan Obadara ya dara da ke ba za ki ji da daɗi ba wallahi. Na ce idanta ɗaya har ya haƙiya ba saboda tsufa, har idanta ɗayan ma ya fara rufewa da nama. Na ce mama ina ƙaunanki ne fa da rahama, wallahi ki musulunta. A nan kawo ‘yan masara, wallahi har yanzu na san wurin da abokina Ismail muna tare. Ta ce idan za musulunta mene za ka bani? Sai na ce me kike so? Kun san gwarawa suna da saurin musulunta. Na ce me kike so? Ta ce za ka iya bani a tamfa. Na ce kin tabbata? Ina zuwa mama Abdallah na amarya lokacin. Wallahi ta ɗibo a tambobi har da na 7,000 ta haɗa mun muka kai wata da leshi da kuɗi. Ta karɓa ta yi murna, ta ce na gode yaro da, amma wallahi ba zan yi sallah ba. Ta ce ba zan baka ba kuma ba zan yi sallah ba. Yanzu ka gan baka iya da'awa sai ka ce mata ba na abuna. To amma ni na san na ci nasara, kun san me nasaran? Tunda har tana karɓa wata ran za ta buɗe mun zuciyarta.
In dai zaka ba mutum kyauta ya karɓa ta ransa inda kai da shi kowaye shi. In dai zaka yi ma mutum kyauta ya miƙa hannu ya karɓa kowaye, ku riƙe wannan, wallahi gobe sai inda kai da shi kowaye, ku faɗi wannan da babban murya. In dai za a bashi ya amsa to an gama da shi. To shine na ce mata ba komai, gobe zan dawo dai mu gaisa. Ta ce to ka zo gobe mu gaisa. Ni na zaune a kawo lokacin, wallahi akwai sanda na fito zan je tahajjud da Ramadan, na ganta tun 4 saura ta fito da buhu. Ina za ka? Zan je nema a gusi. Na ce wallahi ba maki sallah, ki zo mai sallah, ina son ki da rahama ne. Ta ce yaro na kana so na sani amma ba zan yi sallah ba, ka dai zo in baka egulis kyauta. Na ce ni ban son kyauta, zan ma baki kyauta amma ki sallah. Kun san abin da ya faru a ƙarshe? Ina zaune sai gashi an kira ni limamin ƴan masara, ana rikici a kotun kawo. Mu zo, me ya faru? Me yi ka faru? Yatta budurwa da take zaune nake mata wa'azin, wallahi sai ta musulunta. Kuma da ta musuluntan sai wani a wurin masana'a ce ya ji ya gani zai aure ta. Kuma da ya aure ta ya ce komai na ɗawainiya bai so su yi, wallahi shi zai yi. Yana daga cikin mutanen da na sani wanda Allah ya musu riƙon amana da juriyan da har yau bai ci amananta ba. To shine bala'i ya zo matan nan, ita wannan maman ita ta buɗe bala'in duniya sai dai sama da ƙasa su haɗe ita ba za ta musulunta ba. Shine aka ce a kira ni ta ganni za ta ji kunya. To kafin in zo an kai abun kotu, kun san kusa da kotu ne. Alƙali ya tambaya yarinya shekaran ki nawa, ta ce 19. Ya ake ciki? Ta ce ita in kashe ta za a yi fata musulunta. Ya ce tana da hurumi ta musulunta. Yanzu maman da ta rinka bala'i aka ce babanta na da rai, aka ce eh. Ya za a yi? Aka ce to yanzu sai dai shi ya magana tun da ke kina hauka shi ya zo. Aka je aka zo da baban, mutanen hayin banki suka je suka ɗauko shi. Da ya zo aka ce ya ce idan kiri za ta aura ba ruwa na ta tafi abunta. Ni ku bani shagiya, haka ya ce. Wallahi a bar shi shi kawai shagiyan shi. Wai shi za a kama shi ne da ta musulunta, aka ce wai musulmi za su zo ne su kama shi, aka ce ya ce ina ruwan shi za ta auri kere. Kere haka ya ce in kere ne za ta aura ta tafi. Haka ya ba da suka tafi. Wallahi to ina son gaya muku da a taƙaice, rannan na je zan sai gulin sai na ga teburin a juye. Ya ai ta mutu. Ta mutu, mama ta mutu. Wallahi mama ta mutu kuma a kafirci. Wallahi mama ta mutu, Obadara ya zo. Wallahi Obadara ya zo. Wallahi har yanzu wallahi na san teburinta. Duk in na shiga kasuwan kawo na bi ta wurin sai na ji wani zafi a raina. Yar kuma na nan tana musulunci. Yukhrijul hayya min al mayyit. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita a innaki ibnati nabiyyun, ke yar annabi ne, wa ammiki babbanki nabiyyun annabi ne, wa innaki tahti nabi, kina ƙarƙashin annabi. Fa fima tafraqu alayki, dan me za ce miki wani alfahari da kafafa, har ta ce miki ke wata yar ba yahude ce, ma'ana kwantar da hankalinki. Fa qala, sai kuma ya juya, bai tsaya nan ba kadai, sai ya juya kan Hafsa ya ce ittaqillaha ya Hafsa, ke Hafsa ki ji tsoron Allah, ma'ana inna akramakum indallahi, ba wani abun alfahari ba ne dan haka rinka ma wata gori. Hadisi na bakwai, an Asma, an karbo da Asma, anna imra'atan qalat, wata mata take cewa ya Rasulullahi, ya annabin Allah, inna li darratan, ina da abokiyar zama wanda kuke ce makishiya, fa hal alayya junahun, shin ina da laifi in tasha'atu min zawjati ghayra alladhi yutini, idan ne mata ƙaryan kyautan mijina wanda ba shi ya bani ba? Kun gane magana? Ina da kishiya, yanzu ya halarta na je kasuwan bacci na ga wani leshi na siyon ce kai, sai mun shigo in ce gaskiya baban wane dai Allah ya biya shi da aljanna. Kin ga da ya ba mu kaza kuma ya ƙara mun da wannan. Kai Allah mun gode maka da miji na gari, kuma ƙarya ne. Kila ma nata har yanzu bai ba da ba, nawa ce ya bayar yanzu yana jiran albashi ya biya na ɗaya. To ya tace ya halasta in yi ƙaryan abin da ba miji na yi mun ba in ce shi yayi. Kun gane? Na je gidan an yi walima tattaro takardun tsire da tsinkayen sako a jaka. In na zo shara in sa yarinya ta sharo su tsakar gida. Kuma jiya da dare shi ya shigo, an ga ya shigo da leda, kuma kila ruwa ne ma ya dake shi, hularsa ne ta jike. Hularsa ne ta tafke a ledar ta kama da tsire. Sai da safe a sharo takardar tsire. Ta ce ina da Laifi ma'ana in kunno wata fitina wanda ba mijina ya mu abin ce shi ya mun dan wata fitina ta faru in ci galaba a kanta. Ghayr alladhi yutini, aka abin da tabbas ba shi ya bani ba. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, amma ku kai irin imanin su tambaya suke yi, ma'ana ran na fisgan su, amma sun kima ran da'a sai sun ji idan ba zai fusata Allah ba. Shi yasa duk wanda ka gani ustazu ba an fi shi sanin kan tsiya ba ne, kawai tsoron Allah ne ke hana shi. Ina sha gaya magayu wannan, ce wallahi muna so mu hana ku bacci dare ɗaya yawa, mu ma sai mu kunno fitinar da ba za ku iya karewa ba. Shi tsiya ai ba wani sai da littattafan koyansa ake yi ba, tarbiyya ne ke da littattafai. To ku gani yanda suke danna san ransu saboda su bi Allah da manzansa. Allah ka ba mu iko mu ma mu zama haka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce almutashabbi'u bima lam yu'ti, wanda yake neman koshi da abin da ba a bashi ba, ma'ana ya nuna abin da ba gaskiya ba ne. Kalabishi thawbi zurin, kamar mai sa tufafin ƙarya ne, yana rataye abin da ba halinsa ba. An gane ko? Kamar mutum ya sa tufafi iri yana nuna su akwai zuhudu da tsoron Allah nan, a halin makasan ma mutane ke nema ya cuce su. An gane? Muttafaqun alai, Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. To yanzu magana akan kishi ya kare ko? Mata ne masu wancan ko? To yanzu sai magana da kan maza, al-adlu bainad dara'ir. Su kuma maza mai musulunci ke ce musu shine ku yi adalci tsakanin matan kishiyoyi. An Abi Huraira tamala ya ce an karbo daga Abi Huraira anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce man kanat lahu imra'atani, duk mutumin da ya sai yana da mata biyu ko fiye da haka, famala ila ihdahuma, sai ya karkatu yana zaluntar ɗaya yana kyautata ma ɗaya daga cikin su, jaa yawmal qiyama, to ya kwana da sani ran alkiyama zai zo wa shiqquhu ma'ilun, sashin sa ɗaya ya shanye yayi paralyze. An gane ko? Wannan shine mummunan sakamakon da yake me yake zalunci a tsakanin mata da yake da su fiye da ɗaya. Kun ga a nan ya nuna ne, ya nuna maganar mu ta ɗazu, duk soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam ga Nana Aisha a zuci ne, ko ba karkata ba ne da aiki. Na biyu, ana Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Nana Aisha kala take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqsimu baina nisa'ihi, yana yin rabo tsakanin matansa, fa ya'dilu, sai adalci a tsakanin kasan da zai. An gane? Sai adalci. Bayan yayi adalcin fa, me adalcin ne misali kan abin da ya san ba zai isa ba shikenan kowa sai a kura ko? In kuma ya zama lallai sai an ba wani, sai a duba wanda ya fi shiga matsala da zakuwa, amma sai a shirin mai in wani ya zo na wane ne? Na wanda bai samu ba. Eh? Ko kuwa? Shine. Summa yaqul, bayan yayi raban yayi adalci, sai kuma abi ya ce Allahumma hadha fi'li. Allahu akbar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya Allah wannan shine aikin da ni na iya yi. Fi ma amliku, a cikin abin da nake iya mallaka. Fala talumni, ya Allah kakka zarge ni fi ma tamliku, akan abin da kai ka mallaka, wala amliku, ni ban mallake shi ba. Babi na nawa? Na 18. Saura mana minti 8 kuma ko? Haka ne? Ba shi da saura kwata za mu tsaya ba? Ko ƙarfe na za a tsaya? Na'am? To. Babi na 18 shine ad-diyuth, mutum mara kishi. Ban san kalma ɗaya da ake kiran shi da shi a Hausa ba. Al-mustahsinu li ahlihi al-fasad, wanda yake ƙawata ma iyalansa barna da fasadi. Na'am? Me ake kiran shi? Mara kishi. An samu? To ai ku je kawai.
Eh?
Ku je.
Wannan ko su wai su sai keji keji suke auna.
Ba dai ka samu wanda za su ci zuwa gobe ba?
Eh.
Karka damu.
Sai keji keji suke auna, har keji ɗaya 600.
To. Ka je ka
Samu keji 5 sai na siyo 2 mm ɗin keji 1.
3 ko 2?
Su ba su da 3.
To.
Wanda za a ba mu ƙanana.
Ba matsala, gobe za mu siyo insha Allah. Sun ɗauke mu hankali. Hadisin za mu karanto ko? Malai ce an Abdullahi bin Umar, an karbo daga Abdullahi dan Umar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, Manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce salasatun, mutane nau'i uku, ba mutum uku kadai ba, a'a ko sun kai miliyan inda sun shiga cikin ayyukan mutane uku nan, qad harrama Allahu alaihimul janna, Allah ya haramta musu aljanna. Wane ne nau'i na farko? Mudminul khamr, wanda ya dawwama a shan giya bai tuba ba har ya mutu. Wal aqu, da mai saba ma iyayensa. Wadiyus, da mutum mara kishi, alladhi yaqiru fi ahlihi al-fasad, wanda yake tabbatar da barna a cikin iyalansa. Ko matsalar wanda ya tabbatar da barna a iyalan nasa ba zai ga abin da ransa yake so ba. A wannan mun taɓa karantar da wasu yara su sun kai su takwas ko tara, dukkan suna sa niƙabi, mata ne. Kawai ɗaya sai muka ganta, mu da yake ba mu san su ba, yawancin suna sa niƙabi, har wasu su har yau ne akwai wanda da ban san fuskar su ba wallahi, kuma ya kai shekara kusan 20 yanzu. Shi ne ɗaya kawai muka ganta ba mu gane ta, sai da ta yi magana muka ji muryanta, kawai ko gela babu a jikinta. Me ya faru? Sai ce ma abokin mahaifiyanta ne ta hana ta. Mahaifiyanta eh, sai ba waya lokacin. Sai ce mun, malam mu je yi magana da mahaifiyar mana tunda mun santa. Muka je. Sai da ta ga mun zo cewa ba ta iya magana da mu, tana jin nauyi, amma za ta gaya ma wani, ana ce malam Kabiru a cikin mu. Wai duk mun rurrufe yara, waye zai gansu yasu? To duk mun rurrufe yara. Laifin mu duk mun rurrufe yara. Shi ne sai ce mata Allah ne zai zaba mata mafi alkhairinsu. Ya ce su waɗanda suke da ‘ya'ya da matan suke zaman lafiya ya aka yi suka samu. Ita dai gaskiya ba zai yi ba, wance ba ta ƙara sa wannan ninjan. Haka ta faɗa. To na rantse muku da girman Allah kusan duk har sai da aka samu mai mata huɗu a cikin tsawonta ita ba ta yi aure ba. ‘Ya'ya huɗu wallahi wasu sun haifa, ita wallahi ba ta yi aure ba. Wallahi, wallahi sai da uwar ta dawo, wai mu kuma wai take cewa dan Allah mu nemo mata miji, wani miji za mu nemo mata? Suna faɗa na ce musu sai ku yi ta nema. Shakka yake da mutane, na ce ni ban da mutane a wannan babin. Ba wanda zan je in kai shi irin wannan gidan, na san irin uwar da ke ciki. Ba wanda nake ƙaunar shi zan kai shi hannun wannan matan. A dai ta addu'a kawai, mu muna roƙo Allah ya bata. Wallahi sai ta san mu tsufa a gida sannan ta samu miji. Wallahi, wallahi. Kuma ƙarin takaicin kuma ba ma irin wanda aka so din ba. Shi wanda aka dinga nema. Duk wanda aka ma wulaƙanta za ka kore su duk sai suka haye, kuma da an kira su sai su ki dawowa. A ga an samu matsala. Allah shiryar da mu. Abu na 19 at-talaq shine saki. An Ibn Umar, an karbo daga sayyidina daga Abdullahi dan Umar qala yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aghdabul halal ila Allah azza wa jalla at-talaq. Mafi fushin halal a wurin Allah shine saki. Wannan hadisin malamai na da ta cewa a kansa. Al-Imam Ibn Uthaymeen Allah ya ji kansa da rahma ya ce hadal hadith laysa bi sahih. Hadisin a karan kansa bai inganta ba, lakin ma'anahu sahih. Sai dai ma'anan hadisin kuma ya inganta. An Allah ta'ala yukrihu talaq, lalle Allah baya son ya ga an yi saki da dai baya so. Walakinahu, sai dai Allah madaukakin sarki bai lam yahrimhu, bai haramta shi ba ala ibadihi ga bayan sa litawassu, saboda yalwatawa kada a rinka cutar da wanda kuma bai kamata a cutar ba. Kun fahimci magana? Hadisin a karan kansa ba ingantacce ba ne, amma ma'anansa kuma ya inganta, haka ne. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa shi saki a musulunci asalin shi abin da za a haramta ne. Kun gane? Asalin shi a shari'ar musulunci, shari'ar musulunci so take ta ce saki haram ne, amma sai ce shiru saboda maslaha. Kun fahimci magana? Ma'ana shi saki kamar shiga banɗaki ne. Da yadda kike sa iya freshener ki wanke bayan ki, dan Allah wata rana aka zo ne wanke a ce ai tana banɗaki tana hutawa. Ana samun haka? Ba za a samu ba. Me ke kai ki banɗaki? Lalura. Da lalura ki ya gushe, me kike tunani? Waje, waje sakan ɗaya baka so ka ƙara yi. Ko aka kawai wanda toilet ke burge shi, kawai zai shiga shiga banɗaki zo, ko mun kyan shi ko mun turarensa kuwa. Ina da akwai yayata wanda banɗakin ta yafi ɗakin wata amaryar kyau. Wallahi ba za ka yi da banɗaki ba ne. Saboda ba abin da zai hana ka ci abinci a ciki ma, wai ka ma hankalinka ya tashi. Amma ba ka taɓa ji an ce ga ta ci a toilet tana huta, ba za ka je ba. An Abi Musa al-Ash'ari, hadisi na gaba an karɓo daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ta'ala ya ƙara yadda a gare shi, kala yake cewa inna Allah ta'ala la yuhibbu adh-dhawaqin.
Allah makin sarki baya son masu auren ɗanɗano daga maza, wala zawaqat, haka nan masu auren ɗanɗano daga mata. An gane ko? Wani mutum yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ka bani labari idan na auri mace sai kuma na sake ta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, kaga wani aibi ne, wani cutarwa ne yasa ka sake ta? Yace a'a. Sai manzo Allah ya shiru. Sun ƙara to ya ce manzo Allah baka ban amsa ba, idan mutum ya auri mace kawai kuma sai ya sake ta, ya ce wani illa ne ka gani? Yace a'a. Har a na uku daidai sai ya ce Allah baya son irin wannan, Allah baya so sai ka wannan hadisi. Allah bai san masu aure saki, aure saki, aure saki, aure saki. Wani saboda yawan aure sai ka ce mun ga sabuwa a gidan. Da ne sai a ce wallahi wata sabuwa ce kuma yanzu. Ko? Haka kuma wata sai ka ji an ce kai ne fa na takwas ba. Kai ne na takwas, akwai su. Wallahi ce kai ne na biyar, kai ne na duk gaskiya ki sai an ga kaman baki da gaskiya. Kai ma duk gaskiya ka sai aka kaman baka da haƙuri, baka da gaskiya. An fahimci magana? Shine. Allah shirya. Na uku ma ce an Sauban, an karbo daga Sauban, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi cewa ayyuma imra'atin, dukkan wata mace ko yar wace ce, shine ayyuma imra'atin, ko wace ce, kowace mace ce, sa'alar zawjiha talaqan, haka nan ta tsangwar mijinta tana tambayansa sai ya sake ta fi ghairi ba'sin, ba tare da wani cutarwa da ta gani ba, fa haramun alaiha ra'ihatul janna, haramun ne ta ji kanshin aljanna. Tsakaninta da aljanna ya fi tafiyan shekara 500, saboda ana jin kanshin aljanna tafiyan shekara 500. A unguwan nan na san, subhanallah, to a bar magana, na faɗi wuri a wuce. Mu je na gaba kawai, harkan ta ɓaci ba za ta faɗi ba. Babi na 20, tahridul mar'ati ala mufariqati zawjiha. Menene hukuncin tahrid? Shine inciting, ziga da kwadaitarwa, a kwadaitar da mutum, a ziga shi akan wani abu. Ala mufariqati zawjiha, akan ziga mace da kwadaitar da ita akan ta rabu da mijinta. Ke kike da ana miki rainin wayo, mu mun ci dubu. Ai mu wallahi mun wuce wannan matakin tun muna da ɗaɗe muka wuce wannan matsayin, ki tsaya a bautar da ki. Kuma kila abin da take shine kanwanta ne take so ta auri mijin wanci. Kun fahimci magana? In bata cire ta a wurin ba, wancan ba za ta shiga ba. Duk mata suna irin wannan. Ko kuma in namiji ne ya ta zuga wata akan ci kuma me yana so ya auri wancan, kila tsohuwar budurwarsa ne, talauci ta mai dukan tashi ka sha gishiri aka wuce shi. Ko har yanzu kuma kila akwai kafar da yake iya magana da ita sai ta zuga ta. To yanzu da ita da shi duk hukuncin su ɗaya a wurin Allah. Wale an Abi Huraira, ta an karbo daga Abi Huraira. Wannan abin da yake ga muku za ku yi mamaki ko? Na rantse da Allah da babu wani sai shi wanda zai tashe mu ran alkiyama. Wallahi ni na san mutumin da ya tare ni, matarsa har kusan in ban manta ba shaƙe shi take tana zagin iyayen shi sai ya sake ta. Shekaransa 24 da yin aure. ‘Ya'yansa yanzu akwai wanda ma ‘ya'yansa kusan uku sun yi aure. Kun san dalilin? Tsohon saurayinta take so ta aura. Wallahi tallahi. Saurayi ba, shekaransa 24 ko da shida wallahi da aure. Ni mun taso tun muna yara na san shi da auren shi, tun muna yara na san shi da auren shi. Amma ke gaya mun wallahi malam kaji halin da nake ciki wanci. Yana kuka ke gaya mun. Yace na kai matakin da ma kawai sai ta saka ba ta fita ta bar gidan. Haka nan. In bai sake ta ba ma ta tafiyar ta. Na ce wance ce eh, wance ce eh, wance ce eh. Na san ta tun san da muke guri kaza haka ne eh. To yanzu kai ba naka ba ne kawai bari ka gani gobara za a yi. Kawai zan zo da safi. A shikenan ba? Shikenan yaran sun tafi makaranta ya to kai mun waya. Na zo an kana gidan. Shikenan yake wanda kike so kabarin ki ya kunci. Yake wanda kike yaudarar kakki da sakarci da rashin tunani. Wani namiji ne zaki je ki aure shekara 24? Ai ko shafe-shafe kike yaudaran shi da shi gaskiya zai bayyana. Shekara 24 dan sakarci, ƴaƴa sun fi takwas a gida. Ƴaƴa fiye da takwas bataliya guda. Sai saurayinta. Na ba zawarin gaske.
Irin wannan ba wani ayat hadisin da zaka ja mata, wutar jahannama zaka nuna mata kawai. Eh mana. To ba ta da hankali yayi. Ba hankali. Ha ba. A wace maganan nan kawai. Wallahi ni yanzu akwai abubuwa da dama a rayuwa nan, wallahi tallahi duk kyalekyalen su ne bai ba su burge. Saboda ni yanzu fa aboda nake ganin kaina, rabi duniya rabi lahira. Ana dai mana kallon matasa, amma ni na rantse da Allah, na rantse da Allah da ya halicci sama da ƙasa da gaskiya, ni duniya yanzu ta na fara maida ta baya gare ni. Shi yasa duk abubuwa nan kun kula ina tsuke su. Ku kula da kyau za ku gani. Ni akwai shekarun da in na kai wallahi in ban da ma wannan karatun ba abin da zan yi. Ibada kawai zan yi jiraran da zan shiga likafani. Ah, me kake jira to? Yake jira ne? In namiji kake da wuya ka rufe shekara 50 babu wani jinya mai ƙarfi a jikinka. Ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Ai da abin da ka haura 40 ɗin nan da waya, a gode Allah kawai malam. Ko duniya na buɗe maka, mayaudariya ce kifa ka za ta yi. Wallahi sai ta mai da kai sakarcin da baka yi shi da ƙuruciya ba. Sai ta mai da kai. Juya ta kawai, malam sallama ne ma abin da ke wurin Allah. Ga inda ba karewa can, me za ka zo ka tsaya ba ta lokaci ana. Wani tana kina mace yanzu dan Allah ko shekaranta ne 24, ba wai da yin aure ba. Shekaranta ne 24. Yanzu ku ɗauka tana da shekara nawa kai mata aure. Mu ɗauka karanci a ce tana da 16 ko? Shekaranta 40 fa kenan. Shekara 40 da ɗoriya. Ha ba. Ta yaushe ne ranar hankali? Shi yasa wallahi daga baya da na gan shi kawai a raina sai ce ga wanda ke cikin azaba ce. Ta yi baka da sauran kwanciyar hankali. Mace na ɗakin kama tana alaman nuna kula wani ya kake ji a rankan kana da hankali da kishi. Ina ga a ce har to ina sauran kwanciyar hankali, kuma sakin wannan ma kuma ba maslaha ba ne. Dole dai ka zauna kai ta istighfari. Inna hadha lahu al-bala'ul mubin, ka shiga. Ka shiga. Lokacin mu yayi ko? Na gaba mai hadisan da yawa ba ne, ni fa babi na 28 ne tsammanin za mu tsaya. Inda aka zo rai. Ba ma karanta hadisin ba ko? An Abi Hurairah radiyallahu anhu, akwai haƙuri mun karanta na minti 10. Akwai haƙuri, ba za mu sharhi ba kawai mu fari da baki. Saboda ban so ne a da yawa. Alata an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laysa minna. Allah sallallahu alaihi ce baya cikin mu, ma'ana baya tare da sunnan mu. Man khabbaba imra'atan, dukkan da mutumin da ya bata wata mata ya yaudare ta game da al'amarin mijinta, ala zawjiha game da mijinta, duk wanda ya je bata wata mata ya ziga ta ya bata lamarinta da mijinta, mannan Allah sallallahu alaihi ce bai tare da mu. Babi na 21, ruju'ul mar'ati ila zawjiha, hukuncin mace ta koma wurin mijinta al'awwal na farko idan ta taba yin aure. Ana Aisha ta an karbo daga Nana Aisha kala take cewa tallaqa rajulun imra'atahu, wani mutum ya saki matansa salatan saki har uku, fatazawwajaha rajulun, sai wani mutum na daban ya zo ya aure ta daga baya, thumma tallaqaha, shi ma kuma sai ya sake ta qabla an yadkhula biha, gabanin yayi kwanciyar aure da ita. Fa arada zawjuha al-awwal, sai mijinta na farko yayi nufin an ya tazawwajaha, ya sake aurenta. Fa so ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai aka zo aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam menene hukuncin haka an zalika game da wannan abin, kafin yayi kenan sai ya tambaya ko kun ga ya nuna suna da tsoron Allah. Fa qala la, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kai kar ayi, kar a kuskura, hatta ya zuƙa al'akhar, har sai shi wannan mijin na biyu ya ɗanɗani min usailati haziman ta wa zaƙal awwal kama zaƙal awwal, kaman yanda ma zaƙal awwal, irin yanda shi ma na farkon ya kaza, ma'ana dai sai ya yi kwanciyar aure da ita kamar yanda shi ma wancan na farko yayi. Kaga kuma bayan haka sai an jira kenan. Babi na 22, su'alil mar'ati rajulan talaqa zawjatihi liyatazawwajaha. Su'alil mar'ati rajulan talaqa zawjatihi liyatazawwajaha. Babin da zai magana akan mace ta tambayi mutum saki ko? Haka ne? Talaqal mar'ati rajulan talaqa zawjatihi liyatazawwajaha. Haka ne? Da za a fassara shi? Ya sake ta saboda me? Ya saki matar shi saboda shi ya aure ta, mana namiji ya je ya ziga wani ya saki matar shi dan shi yana so ya aure ta. Su'alul mar'ati o mace ce ko? Su'alul mar'ati rajulan Ban gane ba.
Ita mace ta zuga mijin ya aure ta yi matan shi
Dan ita ta aura. Inna kaida kunna azim. Mai sauƙi ne ba. Wannan yana ma faruwa. Yana faruwa. Yana faruwa sosai ma. Allah ya shirya. An Abi Hurairata. An karbo daga Abi Huraira kala yake cewa kala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce, ga ɗigo nan guda uku yana nuna ba nan ne farkon hadisin ba ko. Wala tas'al al-mar'atu talaqa ukhtiha, kada mace kuma ta tambaye a saki yar uwarta, yar uwarta na addini ko na nasaba. Liyaktafi'a ma fi ila'iha, dan ta dishe wa litaktafi'a ne ko litaktafi'a ma fi ila'iha, dan ta wadaci da mene a wanda ke ƙwariyanta. Wannan karin magana ne. Litunkiha, domin ita aure ta, fa inna ma laha ma kataba Allahu laha, ta sani abin da take Allah ya rubuta mata shine kadai abin da za ta samu. Farkon hadisin shine kamar da Imam An-Nawawi ya sharhin hadisi, hadisin na a cikin Sahih Muslim. Imam An-Nawawi ya sharhin hadisin yake cewa wannan hadisin yana nufi ne mace an yi hani a musulunci mace wanda take nesa ta sa wani namiji ya saki matarsa dan ita me ta zo ta aure wannan a menene wannan mijin, ba dan kuma bai ce dan ta amfana da abin da take gani na ciyarwa da kyautatawa da ake ma wancan. Kun gane magana? Shine haramcin, shine ma'anan litaktafi ako ma fi ina ihadin. Na 23 malai ce musafahatul rajul ajnabiyyati wa aksuhu. Ina hukuncin mutum baligi ya gaisa da mace ajnabiyya wanda take manisanciya a gare shi, wa aksuhu, haka nan ko ita macen ta nemi namiji ya gaisa da ita. Wannan musamman a nan dai kusan ya abu ne wanda sananne ya saba ma al'adar mu a nan galibi, in ba ƴan uwa na jini ba ko su ma ba kowanne ba. To amma ka je wuraren su Sudan ba, za ka sha mamaki. Za ka sha mamaki, kana sauka a jirgi mace za ta baka hannu. Allah ji kan Malam Jafar da Rahama, abin da ya dinga rikici da su kenan. Yana sauka mata suka wasu da ya balla mata harara suka fara zage shi. Ya ce ya fi zuma zaki. Ya ce, a zo sun ba shi hannu, sai kawai ba mahallinku ba ne, kawai yi gaba. An fahimci magana? To 'yan duniya kuma su za ka ga, aka yi mamaki. Akwai abokinmu da ya je karatu a Amerika, ya ce abin da ya sa ya gudo shi ne abokan shi ma sun fara sa mai shi ba. Sai me ya faru? Wai mata ke bin su akan su zina da su. Da yake wasu suke cewa inda Allah bai san ka da abun ba zai kawo ka nan. Kuma Allah ya ce rabbana atina fid dunya hasana, kuma ga su kyawawa. Yace Sheikh, I can't stay, I can't stay, I have to leave. Yace abin da ya dawo da shi Najeriya ke. Bawan Allah ne sosai. Na daɗe ban ga mutum mai imanin sa ba wallahi. Abin da ya baro shi da America ke. Ta abokan shi duk mazinata ne. Allah ya shirya. Malai ce an Maqal bin Yasar radiyallahu anhu qala, yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama la an yut'ina, da asoka fi ra'si ahadikum, asoka akan ɗayanku mene bi makhitin, allura ko kusa, min hadidin, na bakin ƙarfe, addasa wannan bakin karfa a cikin kan mutum ya nutse, khairul lahu, shi yafi sauƙi a gare shi, min an ya masa imra'atan, da ya sa hannunsa ya shafi mace wanda la tahillu lahu, bata halasta gare shi ba. Allahul musta'an. Wannan kai ko ba sharhi ma saƙon ya isa ko? Na 24 malai sai Tarbiyatul Aulad. Kun ga an ta maganan gida gida gida, to yanzu gida ya fara producing abin da ake samu daga gidan kuma ya za a yi da shi, su ne yaya ko? Malai ce an Amr bin Shu'aib, an karbo daga Amr bin Shu'aib, an abihi, daga mahaifinsa, an jaddihi, daga kakansa, kala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi yake cewa muru auladakum bis salah, ko umurci ƴaƴanku da yin sallah, wahum abna'u sab'a, a lokacin da suke shekara 7, sinin, a shekaru 7, wadribuhum, ku musu bulala. Ɗazu kun ji nemo sai yara bulala da muka gama sallah? Kun ji? Saboda Alfaruk ba mu wasa da sallah. Ba mu wasa da sallah. Da yaran da ke wasa da sallah a makarantar nan, za ku ga banzan ko a gida suna muku magana, eh? Yana yi ko?
Na'am? Khalifa? Khalil? Muhammad? Ashe an ban gama tausasa shi ba. Shi wannan ake ma gaya mai aje baki labari. Je na gaya mai shi wasa ba sai ne mai sami boarding a makarantar nan. Su uku ne a ajinsu, har yanzu shi za ku ga ajin yawanci na shiga. To ban gama neutralizing ɗinsu ba su. Suna kan teenagers ne, shekarunsu na fisga ne su. Sai da fisge-fisge. So zai iya wata rana ku ji suna ce ba makarantar boko ku kawo mun suna. Lalas zan musu sai sun taushi karkaf, amma alhamdulillah ai. Lalas ɗin ba na duka ba ne kawai, ƙure musu maneji muke. Kin gane? Muna da hanyoyin ladabtar da su, daga ciki muna sa salimanci. Idan bai shi zai gaya miki. Ba bai so, amma dole shi yana yi ai. Ai daga kin ne dole zai so ai. Ko gane ba? Da assembly muna sa muna fito da su, mun kula mutum bai san karatu sai mu ce ya zo ya karatu a assembly. Ai sunan so suke wai su senior genius din ne. Mun gane magana? To abin da muka san genius din sun haddace su suna sakaci sai mu sa su siya assembly mu ga girma. Muna da method masu yawa. Ko gane ba? Amma kuma nan so suke a sa su prefect kuma. Kuma ni yanzu ba zan sa prefect ba sai an yi musabaka, za mu zo mu yi musabaka ƙarshen term ɗin nan, na gaya musu. Za mu yi musabaka, daga musabaka za mu gane ko kai prefect ne ko ba prefect ba. Kuma na tsorata su na ce zan repeating a ajinsu. Zan repeating kuma da yiwuwar zan yin. Ki gaya ma malama Bilkisu. Aisha tana kan danja. Tana kan danja. Ko zan sallame ta ko zan mata repeating. Yanzu yan ajinta duk sun girme ta da izifi ɗaya da wani abu, ba za ta iya zama ajin ba. Dole sai da muka rarraba surorin yan ajin duk saboda su. Saboda wasu na ƙoƙarin, wasu kuma sun daƙile su, ya za haka? Ni alfaru kai mu dawo karatu. Amma dai alfaru ni a wata 7 nake so yara na su rinka gama Qur'ani. Zan yi tsarin dan Allah da a wata 7 za su gama hadda su yi tilawan shekara ɗaya. Haddan wata 7 tilawan shekara ɗaya ba shekara 2 kenan ba dai a taƙaice. Don Allah ya da in dai fuli yaro ya bi ya gama Qur'ani sai dai kuma mi wani abu. Bi idnillahi ko ana ha maza ha mata. So a nan wata ta zo, I hope dai ba a dukan yara, na ce musamman wanda uwarsu ba ta yi musu tarbiyya ba. In haka na ce mata su yan medical doctor ce, I'm consultant, na ce a can ne kin wuto bakin gate ɗin nan, no more. No more. Na ce mata kin san amfanin uniform a duniya? Ta ce no. Na ce saboda ba equality shine uniform. Equality. Kana wuto bakin karfan can ko baban ka matsanja ne, wallahi ko dan Baba Buhari ya zo makarantar nan ɗaya kuke. In kun fita can ku karata can. Amma na shigowa na abin da muka yi ma Mr. A shi za mu yi ma Mr. B. Kawai mu aikin mu mu yi abin da ya kamata. Amma ba ruwanmu da ɗan wani. Ba shi kenan ba. So ya za a yi? Na ce to sai dai ki yi tunani. Mu dai nan muna tarbiya. Ba mu duka yan pre-nursery ne, ba mu dukan su. Amma yanda approach ɗinta ya zo ne sai na maka mata ta irin tunanin. To kuma na satta ƴar Zaria ce kuma ƴar uwanmu ce, amma ita bata sani ba. Sai da ta gama fele kyan sai na ce musamman wanda kuma ƴar gidan suwa na suke. Ta ce ban gane ba, na ce za ki gane ai. So shi ne yanzu suka zo tam guda ba a kawo yarinyar makaranta ba. Sai da aka yi sakantan sannan mahaifin ya zo ya keke mota ya kawo ita, ba za ta yadda ba za ta hauna fef ba. Ita dai ba za ta kawo ta a mota ba, gaskiya ba za ta zo makaranta. Sai da suka zo ta gama tam guda a gida sanda ta zo yaran duk yaranmu na pre-nursery za ku ga ko ba su iya maka larabci su in kai suna gane duk abin da kai. Ko kuma da kin da yaran ban sani ba ko kuna ganin haka. Eh, so a tam ɗaya suka yi da baba ya ce daddy daddy sai ka koya min irin Hausan da suke, ni ban gane irin Hausan su. Wai bata san ma me larabci a duniya ba ita. So irin Hausan wai da ake a makarantar ita bata iya ba. Shine da mahaifinta sai na cuci yarinya, na ce oho oho, yanzu ga yar kenan kila sai mata repeat. Da Allah ku taimake ni, nace taimakon ne baki makanki ba. Da tun farko ki abin da ya kamata ba shikenan ba. Yanzu suna nan dai mun zama abokai. Dama duk parents ɗin da muka yi rikici mun fi shiri. Eh, yawanci duk wanda kaga zo an yi faɗan nan to a ƙarshe su ke tsayawa. Mu kuma alfaru ba compromise. In mun maka kawai ka tsaya, an ba mai maka ba wada ba sauri muke ba. Ana nan gaskiya ta nuna kanta. Mu zo ina ne za mu iya gama hadisin babin? A sabu sinin alaiha wa hum abna'u ashara, ku bige sanda suke shekara 10 ko fa farriqu, ku rabe bainahum a tsakanin su fil madaji a shimfida. Hadisi na biyu, an ibn Abbas, daga Abdullah Abbas kala yake cewa qala sallallahu alaihi wasallam man kana lahu untha, duk mutumin da yake da 'ya'ya guda biyu, falam yu'diha, Bai bizne ta da ranta ba. Kun san zamanin jahiliya ana bizne yara da ransu ko? Walam yuhinha, kuma bai tozarta ta ba saboda yana ganin ta mace. Walam yu'thir waladahu alaiha, bai fifita ɗansa namiji akan ta ba. Mu kaga mata suna buƙatar hidima fiye da maza. Ko? Kayan sallah yanzu kana so yar hula, takalmi, ka ɗinki, ɗinkin ma 1000 sai ka ga fishe ka kunya. Ɗinkin 1500 biyar ni nema yara na da sallah suka dinga murna. Aikin da ɗinkin 1500 ba kayan ba. Amma su waɗancan baicin tsadan kayan da ya fi na mazan ma, aikin kaɗai a 3000 ma da na gode a kai, 3500. Kaga sun ninka su biyu har da ƙarin 500. To shi yasa mata za ga duk wanda ya riƙe su ya tarbiyyar su ake ne musulunci ke jinjina mishi. Amma kuma su kofan arziki ne. Dole ga ya haifi mace to kawai shirya ma arziki. Wallahi dole ya aure mace ya haifi mace to zaka ga ƙofar arzikin shi ya buɗe. Allah ya sa mu dace. Yace bai tona wala bai tifita sa akan maza ba, adkhalahu Allahu aljanna, Allah zai shigar da shi aljanna. Rawahu Abu Dawud ko? Hadisi na ƙarshe an Abi Ayyub, an karɓo daga Abi Ayyub bin Musa, haka ne? An Ayyub bin Musa, an abihi daga mahaifinsa, an jaddihi daga kakansa, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi, kala yake cewa ma na hala walidun, ma na hala walidun waladan ko min nuhlin afdalu min abin salih. Ma'ana wani ma na hala walidun, wani mahaifi bai taɓa yin kyauta ba, waladan ga ɗansa, mahaifi bai taɓa yin ma ɗansa wani kyauta ba, min nuhli, fiye da kyauta afdal mafi daraja, bai taɓa mai kyauta daga cikin kyauta mafi daraja ba, min abin hasanin, fiye da ya sama masa uba na gari. Min adabin hasanin ko fiye da mene ladabi mai kyau. Ma'ana uba bai taɓa ma ɗansa wani kyauta mafi kyawun kyauta ba fiye da me ya masa mene ya zamto mai ladabi mai kyau wanda zai zamto ɗa na gari. Kaga sai mu takaita a nan insha Allah ko? Kam iya gama gobe kuwa? Zai gama gobe? Ta za mu ɗiba goben ne mu bar sauran mu sake sa lokaci ko za mu yi gobe da jibi ne mu gama? Na'am? A yi gobe da jibi? To insha Allah ku jibi za mu gama ko da idan Allah gobe mun zo fijo kawai za mu yi. Arama ko za ka ja mun baki ne ga araman da ke jan baki a tafsiri. Akwai min mashi. Ko gobe za a yi jan baki ne da tilawa kawai. Ina ganin shi kenan ko? Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.